Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 7. Mun tsaya daidai inda a hankali Momi ta miƙo hannu ta karɓi wayar daga hannuna, ta kara a kunne tana zubar da hawayen baƙin ciki domin duk abin da yake faɗa tana jin sa, dama wayar a handsfree take. Ta ce, "Ka ji tsoron Allah Alhaji Mudansir, ka ji tsoron Allah, ka tuna wannan yaran ba su da wani wanda za su kira bayan kai. Ke dan Allah ni bana magana da mahaukaciya, sai dai in miki addu'ar Allah ya baki lafiya. Ismail, ka amshi wayar ka ji me zan gaya maka." Durƙushewa na yi zuwa ƙasa ina wani irin kuka tamkar wacce aka ce uwarta ta mutu. Amma ma haka ta ja Bahrain ta rungume sa jikinta tana ta addu'a wacce ita ce makami a gare ta. Ga kanta sai ciwo yake tamkar zai tsage gida biyu. Bayan ya gama wayarsa ya juyo ya kalle mu ya ce, "Ku shiga ku tattara kayanku ku saka a mota, ina jiran ku." Tamkar wata mai koyon tatata haka na daddafa na shiga ni kaɗai, yayin da Ammi ta dokace bakin gate. Sai da na gama bincika ko ina ban samu kayana ba, sai daga ƙarshe na tarar da su ɗakin janareto yake. An rabke su wuri ɗaya tamkar wasu kayan bola-bola. Ganin ina neman ɓata masa lokaci ya saka mai gadin ya kwashe kayan ya saka cikin Hilux ɗin da na gani a nan harabar gidan. Da alama ita ce motar tasa, domin ni can baya ban san shi da wata sabuwar mota haka ba. Wani babban wulaƙanci ma da ba zan taɓa mantawa da shi ba shine wai mu shiga baya tare da kayanmu, shi ba za mu shigar masa gaban mota ba. Duniya kenan. A hankali yake tafiya har muka ƙaraso GRA ɗin, zuwa wata unguwa da mu taɓa sanin tana da existing a rayuwa ba. Yara ne ga su nan suna ta wasa abinsu, mutane ga su nan ta ko'ina. A bakin wani matsakaicin gida ya yi fakin ya fito ya buɗe ƙofar gidan. Yara ya kira suka saukan mana da kayan, sannan ya ciro makullai guda uku na kubata ya damƙa mini a hannuna tare da faɗin, "Ku gode Allah ma sai da na gama gyara gidan sannan aka ce na baku ku zauna, kuma wallahi ku saurara ku ci gargaɗina. Ko da wasa kada na sake ganin ƙafarku a ƙofar gidan can, ko da wasa kada na ji wai kun je neman wani abu, wallahi rashin mutunci zan yi maku wanda ko kare ba zai ci ba. Kuma shi ma kun ga wannan gidan, zaman ku a cikin temporary ne, kada ku yarda ku ɓata mini gidana, kun ji, na gaya maku." Har ya ƙarasa maganar sannan ya tattara ya tafi, daga ni har Ammi babu wanda ya ce masa uffam. Muna nan a tsaye ina ta kuka ni da Bahrain. Ammi ta miƙa min wani yaro cikin yaran da suke tsaye suna kallon mu ta ce, "Ya sunan wannan unguwar ne?" Nan shi ne hayin Malam Ibrahim. Jinjina kai ta yi ta ce, "Na gode." Kallo na ta yi ta ce, "Ku zo mu yi addu'a mu shiga. Ba komai, ku yi haƙuri, duk wanda rayuwa ta zo wa bawa to dole ya yi haƙuri ya gode wa Allah." Ganin ta dafa gefen kanta tana neman zubewa ƙasa ya sa na ƙwala wata razanarriyar ƙara. Da gudu na je na tare ta, na ce, "Ammi, menene? Me ya same ki?" Murmushi ta yi ta ce, "Ba komi Binafa, kaina ne ke min ciwo sosai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mu je ciki ki sha magani. Lokacin shan maganin ki yayi ma tun ɗazun. Momi, dan Allah ki ƙwarara wa kanki, kin ji Amina. Cikin gida muka shiga da bismillah ɗauke da bakinmu. Na samu wuri na zauna da ita cikin baranda. Gidan a gyare yake fes kamar yadda ya ce, ko ina an fente shi kalar zuma. Ga broken tiles na an baza ta ko'ina a filin gidan har bakin ƙofar fita. Ɗakunan na bi na leƙa ciki da falo ne guda ɗaya, sai ɗaki ɗaya daban a waje, kicin da kuma toilet, sai kuma rijiya da aka yi ta ta ɗan tsayi sannan aka rufe bakinta da murfi. Ita ma a jikinta duk tiles ne har sama. Gidan gwanin sha'awa, da haka Ammi sai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. Binafa, ko za ki bani maganin na sha mana? Da sauri na zo na ɗaukan mata ta sha da kanta sannan na mayar. Ammi, ni ina jin yunwa. Kulolin da muka zo da su ne tun daga gidan Dr. Bashir wanda ya sa aka shirya mana abinci kafin mu gama shiryawa. Wai shi ya san idan mun iso ba za mu samu damar ɗora girki ba, domin kuwa gajiyar da muka buƙata shiryawa da wuri. Plate ne na ɗauko na zuba masa lafiyayyar shinkafa da miya da nama. Zaunawa na yi ya ci. Bayan ya kammala na ɗora kansa kan cinyar Ammi da ke zaune, murya cike da rauni. Yana hawaye kaɗan-kaɗan ya ce, "Ba na son Daddy, Ammi. I hate him, I hate him, Mommy." Zaliha har Humaida ma.
Da sauri ta sanya hannunta ta rufe masa baki tana girgiza kai ta ce, "Kul, kada na ƙara ji ka ce haka Bahrain. Komi na duniya haƙuri ake, tashi ka yi sallah ka ɗauka ga tabarma can ka shimfiɗa daga can ka kwanta ka yi bacci." Lokaci ɗaya muka tashi muka yi sallah sannan ta ce mini, "Binafa, mu ci abincin nan mu zo mu shirya kayan da wuri." Gyaɗa kaina na ce, "To Ammi." Abinci na ɗauka na zuba mana tare muka zauna mu ci. Ganin yadda nake ta juya cokali ya sa ya kalle ni ta ce, "Ki yi haƙuri da duk yadda rayuwa ta zo miki." Komi ban ce ba har muka kammala sannan na ce ta kwanta ta huta, ni zan gyara komi da kaina tunda lokacin hutawarta ya yi. Dama ba wani kaya ba ne, katifa ce wacce muke kwanciya ni da Ammi, sai katifar Bahrain, single room ɗin da ke waje kawai na gyara mana domin shi ma yana da faɗi sosai kuma ya ishe mu, ba ma buƙatar cika da ciki da falo. Sai kayan tarkacen kayan aiki su ma da wasu ba yawa ne da su ba aka saka a kicin ɗin. Sai kayan sawanmu da na kai falo na jere wani lungu ɗaya da kayan sayayyar abincin da muka zo da shi daga can. Tunda Momi ta ji Dadi yana waya da su Banifa ta zo ta tsaya a kan shi. Bayan ya kammala ta kalle shi ta ce, "Yanzu kai saya masu gida za ka yi koya?" Ɗan taɓa baki ya ce, "I to, idan shi Ismail ya ce zai siyar sai a saya masu." Cike da mamaki ta ce, "Ka siya musu Alhaji? A'a, ni gaskiya ban yadda ba. Idan ta ce ka siya masu kuɗi ne za ka kashe masu masu yawa. Sannan shi kanshi Ismail idan ka siya gidan zai ɗauke shi matsayin hujjar da zai ci gaba da zama gidanmu, wanda ko da wata rana mun so ya tashi ba zai tashi ba. Saboda haka ka bar shi a haka dai su zauna, duk ranar da wata buƙata ta taso kowa zai iya kama abin da yake da shi." Jinjina kai Dadi ya yi cike da gamsuwa da maganar ta ya ce, "Kuma fa zancen ki haka yake wallahi. A to, ni da yake shawara da ni ma tun farko ai wallahi ba gidan za a ba su ba, sai dai su je can su san yadda za su yi, da shi kenan mun huta da gaibu. I to, ban ƙi ta taki ba, amma dai ki san ko yaya ne su ɗin jinina ne, tunda ƙanina ne ya haife su. Da a ce kin amince kamar yadda na ce tun farko, da sai mu zo nan da su, idan ya so ita ɗin sai a bar ta a can." Da sauri ta ɗaga hannu ta ce, "A'a wallahi, raba ni da gayyar tsiya ƙaryar na ayye. Su tsaya can idan ya fi dacewa da su." Zaune nake na buga uban takumi a bakin wuri da na ajiye kwanonin wanke-wanke ina ta karanta wasiƙar tsaki tsawon lokaci. Murya Ammi na ji a kaina tana faɗin, "Binafa, Binafa, lahiya kuwa?" Kuka da nake riƙewa ne ya ƙwace min ina kallon ta na ce, "Ammi, Yaya Ashiru, ina matuƙar jin kewarsa a rayuwata." "Shi kenan Ammi, shi kenan mun rasa Yaya Ashiru da gaske, mutumin kirki wanda ya ɗauke mu tamkar 'yan uwansa." Cike da tausayawa da tafa ni ta ce, "Ki yi haƙuri, insha Allah wata rana za mu sake haɗuwa tunda muna gari ɗaya." "To Ammi, shi kenan, shi kenan da gaske rayuwar za mu ci gaba da ita kenan, da gaske Dadi ya rabu da mu tamkar bai san su waye mu a wajensa ba." Kujerar tsugunno ta juyo ta zauna a kusa da ni, a hankali ta ce, "Binafa, ki daina cewa haka, domin babu wanda ya san gobe. Ki ci gaba da kyautata wa Allah zato, ki yi haƙuri, lokaci ya yi da ya kamata mu manta da bayanmu, mu fuskanci gaba. Kin ga cikin wata ukun nan mun ci kuɗi sun yi 200,000, kuma idan ba mu yi wani shiri ba sauran kuɗin ma su ma haka za su ƙare. Ko miliyan kake da shi matuƙar ba ka riƙa juya su ba ka ce za ka riƙa zarewa, wata rana sai an wayi babu ko biyar." Jiki a sanyaye na ce, "To ko yanzu Ammi me ya rage? 170,000 me za su ce mana? Wace sana'ar za mu tsira da su har ta iya riƙe mu har kuma mu ci a ciki Ammi? Ga Bahrain dole ya kamata ya koma sukul Ammi." Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki ta ɗauko wata jaka ta buɗe tare da fito da wani tsumman da ke dunƙule. Kwance ƙullin ta yi sai dai kuma wayan ba komi a ciki. Cike da tashin hankali ta shiga faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lafiya me kike nema haka?" Na faɗa ni ma hankalina a tashe ina mai tsatsare ta da ido. Ɗakin ta sake komawa ba tare da ta tanka ni ba ta hau birkita kayan da ke cikin ɗakin wanda tana yi tana hawaye a hankali tana tuna sunan Allah. Sai da ta yi wa kanta namu kasa-kasa amma kuma da alama ba ta yi nasarar samun abin da take nema ba. Cike da damuwa na ce, "Ammi, wai me kike nema ne haka?" Lumshe idanuwa ta yi a hankali sannan ta buɗe tana mai share hawaye ta ce, "Ba komi Binafa, yanzu meye abin yi?"
Ɗan jim na yi ina nazari tsawon lokaci sannan daga ƙarshe na ce, mu je a kai Bahrain makaranta kada kuɗin nan ya iya salwancewa, ga shi shi kenan lafiyarmu ya ƙare na wurin Dr. Bashir. Islamiyyar Ummul Qur'an da ke Muslim Foundation muka kai shi, inda muke masa rijista 11,000 komi da komi. A nan suka yi masa tayin makarantar bokonsu domin har boko ake wurin, amma sai muka ƙi amincewa saboda yanayin rayuwa. Bayan na ga jadawalinsu sai na je makarantar ta burge ni sosai. Hakan ya sa na ja Ammi a gefe na ce, Ammi mu biya masa ɗin kawai, makarantar ce mai kyau. Amma Binafa, Ammi kar ki damu. Ina da plan insha Allah za mu iya. Ki ƙarfafa mini Ammi, ina cikin mafarkina a kan Bahrain, daga tam sai tam ne fa. Cikin shakku ta ce, Binafa mu je Ammi insha Allahu za mu iya. Bayan mun kammala tun a hanya Ammi take mita har muka iso gida. Bayan ta zauna na ɗauko mata abinci da ruwa da magani sannan na zauna kusa da ita. Ni fa Binafa duk ba wannan ba, yanzu ke don Allah kina ganin ba mu ɗauki abin da ya fi ƙarfinmu ba? 86,000 fa muka bayar zama ɗaya. Kin san fa har yanzu ina kan zuwa follow up. Don ma Allah ya taƙaita mana yanzu an rage magunguna ba kamar can baya ba, amma kuma har yanzu ba ma daina saye ba. Ga abinci ga buƙatocin rayuwa. Hannu ta miƙo, hannunta na riƙo ina murmushi na ce, Ammi dole mu yi aiki tuƙuru domin goben Bahrain, saboda haka mu samu wata sana'ar da za mu riƙa yin ta a cikin gida ko kuma ni na riƙa fita da talla. Da sauri ta girgiza kanta ta ce, har abada ko me zai faru Binafa ba za ki yi talla ba. Mu siyo kayan ƙulle-ƙulle mu riƙa saidawa a gida. Da wannan shawarar na amince mata na karɓi kuɗi na tafi kasuwa na siyo mana sarin kayayyaki muka zauna muka ƙulla sannan na shiga maƙwabtan da muka zagaye da na tallata masu. Haka rayuwa ta ci gabar mana da tafiya wanda yau da gobe bata bar komai ba. Gashi mun yayi gari sana'ar da muke yi cikin gida kaɗai ta tabbatar mana ba za ta iya riƙe mu ba. Da ƙyar muka samu muka yi masa rijista ɗin third term satin nan da ya gabata, gashi komai ya yi masa tsaye sai godiya Allah. Yau ma Ammi na zaune waje a kan sallaya misalin ƙarfe 11 na safe. Ta buga uban tagumi na fito cikin shirina na zuwa dab da ita na ce, Ammi kina tunanin ne akan abin da za mu ci gobe ko? Ai na duba na gani shinkafar kwata-kwata iyakacinta yau. Gashi ba kuɗi kuma ba wani dogon ciniki na yi ba. Ni ina ga Ammi ki ɗauki shawarar Maman Fakiha ki yarda na riƙa sayo awara da dankali a ƙofar gidan nan, zama a haka ba zai yi ba. Da sauri ta girgiza kanta tana mai tsiyayar da ruwan hawaye ta ce, a'a Binafa, kowa da ra'ayinsa, Maman Fakiha ta iya ɗora wa 'yar tata talla, ni ba zan iya ba. Ammi ki yi min izini na tafi gidan matar nan da na yi miki bayaninta wacce Biba ta kai ni wurinta. Kin ga aikin ba na kwana ba ne, iyaka na je da safe daga zarar na gama mata aikinta sai na dawo gida abina. Zan ce mata ba na buƙatar komai kawai idan wata ya yi ta biya ni kuɗina, haka zai taimaka mani sosai. Bina, Ammi don Allah kada ki ce a'a, wannan ita ce kaɗai hanyar tunda ba kya so na yi talla. Ganin still kamar tana ta doubting ya sa na kama hannayenta tare da rausayar da kaina murya a ƙasa sosai na ce, Ammi idan kina wani tunanin a kaina ne please ki daina, kin fi kowa sanin wace ce ni, abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Insha Allah zan yi iya yi na Ammi. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta jinjina kanta ta ce, shi kenan Allah ya sa a dace. Amin. To amma kin san gidan ne? I bayan gidanmu ne fa wanda muka taso wannan layin baya ɗin nan. Amma dai zan hau mashin ga 200 na a hannuna yanda zai min sauƙin ganewa. Ok to Allah ya tsare. Amin. Har na miƙe tsaye sai kuma ta kalle ni ta ce, yau ni zan yi girki kenan Binafa. Da sauri na ɗaga yatsa na ce, a'a Ammi zan iya fa ba abin da zai faru. A'a ni dai Ammi don Allah kada ki yi, ga sauran ɗumame nan zai isa ku ci da rana har na dawo. Murmushi ta yi ta ce, to na ji, idan ni an yi mini dole to shi ɗana fa shi ma tuwon zai ci, kin san fa hali. Dariya na yi sannan na ce, kai Ammi wane iri an yi miki dole, magana ba daɗin ji haka. I mana Ammi shi ma idan ya dawo ya ci tuwon kawai ki sha masa toka dole sai ya ci ya wuce. Ban yarda a kunna wuta idan bana nan ba ƙarshen magana. Na wuce sai na dawo. Dariya ta yi ta ce, to uwa Allah ya tsare.
Ni ma dariyar na yi har na fice daga gidan zuciyata fal da farin cikin samuwar sauƙin Amina. Sai yanzu ma na gane cewa akwai hikima cikin tashin Daddy zuwa Abuja da kuma komawarmu da ya yi. Na sani akwai ciwo har abada a rayuwarmu, amma kuma nisantar su da muka yi ya sauya mana rayuwa daga baƙin ciki da ƙunci zuwa farin ciki na dindindin a rayuwar da Ubangiji ya zaɓa mana. Da a ce har yanzu muna tare da su, da yanzu ciwon Amina yana nan yana ƙara hauhawa da yin barazana ga rayuwarta. Daga gidanmu zuwa titi akwai tazara sosai, ga unguwar rana yau ana ƙwalawa. Hakan ya sa na samu wata inuwa na zauna ina hutawa. Duk wata keke napep ɗin da za ta wuce haka za ta ƙura mata ido tana kallon mamallakinta har sai ta ɓace wa ganina. Tun bayan da muka rabu da Yaya Ashiru haka nake, koyaushe na fito daga gida sai in riƙa jin tamkar zan gansa a zuciyata. Zuciyata ta kasa mantawa da shi ko da na rana ɗaya ne. Ni ɗin yarinya ce ƙarama mai ƙaramin tunani. A shekarun rayuwata da irin rayuwar da na fuskanta, ba na tunanin na san meye soyayya take nufi. Kawai dai ina jin tsananin kewar shi, wanda wasu lokuta har kuka nake yi da fatan Allah ya haɗa ni da shi wata rana. Rashin Yaya Ashiru ya bar min wani babban tabo da ba zai taɓa gogewa ba a zuciyata. Bayan na gama hutun jaki na miƙe na ƙarasa titin, na tari abin hawa na yi masa kwatancen inda zai kai ni. Unguwar dama can sanannen wuri ne, ba yanka za ka samu mutum da zai ce bai san wurin ba. Muna isowa kan kwana na sauka daga nan don kada na hango tsohon gidanmu, na sharce daga nan kawai na wuce gidan. Ban san cewa na yi katobara ba sai da na iso bakin gate ɗin gidan mai gadin su ya tsare ni yana min tambayoyi wai wace ce ni kuma daga ina nake. Jiki a sanyaye na ce wurin matar da ke ɓangaren can na dama na zo. Wani irin kallon sama da ƙasa ya yi min sannan ya ce gaskiya yanzu an daina barin ma suna neman taimako suna shiga gidan nan, saboda haka ki yi haƙuri kawai ki wuce. Gabana ne ya yanke ya ɓaci jin yana neman lalata min shirina wanda shine last hope ɗina a yanzu. Cike da magiya na fara roƙonsa na ce don Allah ka taimake ni mana, Allah fa na ce. Ab, komai fa za ki ce ba zan bar ki shiga ba tunda mai gidan da kansa ya umarce ni. Haba malam, don Allah ka yi haƙuri ka ce mata mai aikin da Biba ta kawo mata ce. To kin ga sai yanzu kika yi magana, bari na sanar mata a waya in ji. Daga haka ya ciro 'yar ƙaramar wayarsa daga aljihu ya daddanna kira. Bayan sun gama magana ya kalle ni ya ce an ce ki shiga. Da sauri na tura kaina gidan ina faɗin na gode. Ina shiga na ƙwanƙwasa sai ga wata matashiya ta zo ta buɗe rungume da blender a hannunta ta ce mini in shigo. Wuri na samu cikin haɗaɗɗen falon da ya amsa sunansa falo. Na zauna tsawon lokaci ina ta kallon TV, can sai ga ta ta sauko. Gyara zamana na yi da kyau bayan ta zo ta zauna na ce ina wuni? Lafiya ƙalau, sai yanzu kika zo? Da sauri na girgiza kaina na ce ki yi haƙuri, mahaifiyata ce ta yi rashin lafiya sai da muka yi jinya a Sokoto. Ok, ya ma kika ce sunanki? Sunana Binafa. Jinjina kai ta yi sannan ta ce Binafa, kin ganni nan ba na son ƙazanta, ba na son kwaɗayi, ba na son sata, sannan uwa uba ba na son shishshigi da kuma ƙeta. Akan waɗannan sharaɗoɗin ne ya sa na kasa zama da masu aiki da yawa, sai Hajja kaɗai wacce kika ga ta zo ta buɗe miki ƙofa. Mahaifiyar Biba ta yi aiki a gidan nan tsawon lokaci kuma mun yi zama na mutunci da ita, shi ya sa da ta kawo ki ta roƙe ni na ji ba zan ƙi yi mata alfarma ba, hakan ya sa na amince. Allah ya sa za ki iya kiyayewa duk abin da na faɗa miki. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya nan sai wani lokacin Allah ya kai mu.